Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban jerin karatuttukan da muka kira Reading Formula. Kuma wannan shine Reading Formula 2. Kuma kamar yadda aka gani a Reading Formula 1, inda ya dubi akan yin amfani da harafin A, wato A kenan a matsayin spelling, A kuma a matsayin wato magana. To wannan Reading Formula 2 ɗin zai dubi ne akan yin amfani da wasalin A. In ba a manta ba, dama wasulan A, E, I, O, U ne. To wannan wasalin A ne, kuma kamar yadda salon abin yake, to ga su nan, wannan harafin A ya zo a cikin kalmomi guda shida da muka ba da misali da su. Su ne kalmar ten, peg, hen, leg, bed, sai kalmar pen. Kuma kowacce daga cikin waɗannan kalmomin tana nufin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Kuma don a gane abun ma, gashi na ja wa kowanne ɗaya daga cikin wasalin inda wasalin yake, na ja masa layi da baƙi domin a gane a kansa muke. Yayin da mutum kuka haɗu da kalma mai wani abu, wani haɗin, ko da nan ka ce, nan na ce, ko ka nan n, to in dai wannan wasalin ce zaka ce me? Ken maimakon nan ten. Nan kuma maimakon p, nan sai ya zama misali J ce, nan kuma ya zama K ce, sai ya zama maimakon peg sai ya zama mai jack. To haka za a lura duk yayin da aka ga wani combination ɗin haruffa da waɗannan abubuwan da amma da wannan wasalin harafi guda uku da wannan wasalin, kawai za a yi karanta shi ne shigen yadda aka karanta waɗannan kalmomi. To ɗaya daga cikin wannan kalmomin shine a bird, ɗaya daga ciki tsuntsu ne. Na biyu kuma daga cikinsu, ma'ana ba ina nufin a jere yake ba, we sleep in a, muna yin bacci a cikin me? Wannan a bird tsuntsu, we sleep in a, muna bacci a cikin me? Na uku kuma number three, ten. Akwai na huɗu kuma to hang your coat on, wani abu ne da ake rataye riga a kansa. Akwai na biyar kuma we use this to write with, muna amfani da wannan shi kuma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan mu yi rubutu da shi. Number six, na shida, ɗaya daga cikin na shida daga cikin su, a part of the body, ɗaya daga cikin su ɓangare ne na gangar jikin mutum. To idan mun shiga aji domin tattaunawa akan wannan darasi ɗin kamar yadda aka saba, to muna son kowa daga ciki ya ƙoƙari ya fitar da amsoshin da yadda in an tambaya wanne ne a cikin waɗannan, wanne ne a bird, wanne ne we sleep in, wanne ne ten, wanne ne to hang your coat on, wanne ne we use this to write with, wanne ne a part of the body. To don haka mun shiga aji muna expecting kowa ya mai tell the correct answer, kowa ya faɗa mana amsar da take ita ce daidai. To da fatan shi ma kun fahimci a wannan reading formula ɗin. Sai kafin reading formula na gaba, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.